Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau da nake wannan magana muna yammacin a Talata 18 ga watan Zulhijja shekara ta 1442, wadda kuma shine zuwa da 28, 20, 17 kai ga watan Zulhijja shekara ta 1442, wadda ya zo da 27 ga watan 7 miladiya ta 2021. Na mun so mu dan tsara wannan takaitaccen bayani a cikin mintuna kaɗan saboda wani abu da aka samu wata fasika gidan jarida ta yi game da cin mutunci da zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wadda a matsayin mu na musulmai kamata yayi ya zama duk lokacin da aka taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam mu nuna kishin mu, mu nuna soyayyar mu, mu nuna ƙaunar mu gare shi. Sannan mu bi hanyoyin da kuma za mu waye wa musulmai kai ta hanyoyin da za mu kai kukanmu zuwa ga wadda za su ji, mu kai kukanmu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala domin kawo mana ɗauki akan wannan matsala ta taso mana. An samu wata fasika gidan jarida mai suna Sahara Reporters wadda galibi tana zaune a ƙasar Amurka a garin New York, wadda an yi inventing ɗinta kinanta ya tashi daga wannan ya koma cin mutunci da taɓa addinin musulunci a duk lokacin da ta samu dama irin wannan. Idan ma ba su manta ba, a shekarun baya kamar shekara ta wuce sun yi wani abu na mutuwar shugaban jama'a za ta da Iqamatus Sunna kenan shi Abdullahi Balalau. Da haka sai zama kwata-kwata abin da wannan jarida ke buƙata shine ya za ta samu wata dama ko ta kafa da za ta ga ta taɓa musulmi ko ta ci mutuncin musulmi. Asali babu abin da ya haɗa ma arni kafiri wadda bai bautawa Allah, bai yarda Allah ne abin bauta ba, da musulmi ma a matakin farko, ballantana har a ce ya taɓa ya zo an fara kwatanta shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum mai suna Sunday Igboho, wani bayarabe ɗan ƙasar Osun wadda a nan Najeriya yake rayuwa, mutum ne wadda asalin shi ɗan bangan siyasa ne, ɗan zanga-zanga ne, ɗan tada hayaniya ne da rigima da hauragiya. Ya yi wani rigima, ya tada wani yamutsi kwanakin baya wadda gwamnati take neman shi ruwa a jallo, sai ya gudu da ƙasar Osun domin ya tafi zuwa ƙasar Kwatano. To a hanya ko a ƙasar Kwatano gwamnati ta kama shi. To amma saboda zalunci na ita wannan gidan jarida sai ta zo ta kwatanta wannan guduwa da yayi daga ƙasar Najeriya zuwa garin Kwatano a matsayin kaman daidai yake da fitan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. Ya subhanallah, me ya kawo haɗi tsakanin mutumin da ba musulmi ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan wani mutum ne wanda ɗan ta'adda ne, ya tada yamutsi ne na ƙabilanci da kuma ɓangaranci akan sai an raba Najeriya an ba su yankin Yarabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na Allah wanda Allah maɗaukin sarki ya turo shi da annabta ya isar da saƙon Allah maɗaukin sarki a bar bautan komai, a bar bautan gumaka, a bauta wa Allah shi kaɗai, babu nan bauta da ya dace da shi sai shi Allah shi kaɗai. Manzo Allah ya zauna a garin Makka, ya bi mutanen garin Makka a hankali har tsawon shekara 13, ya kira su a ɗaiɗaiku, ya je gidansu a ɗaiɗaiku, ya musu bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zagin kowa a garin Makka ba, bai taɓa tada hankali a garin Makka ba, bai taɓa tada wani yamutsi a garin Makka ba. Balantana a zo a ce an fara kwatanta shi wannan fasiki da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wannan mutumin ba ma wanda ya san shi asali in ba ma cikin shekarar ta gabata ba, lokacin da aka yi wani rigima tsakanin Modakeke da mutanen ƙasar Ife. Wannan wani abu ya faru, wannan ne ya fito da shi fili saboda ya zama ɗan yamutsi da ya tada wannan rigima a wancan lokacin. Sannan kuma babu wani abu da yake da shi amma kishin ƙasa da za a ce wani abu ne na kishin ƙasa wadda har ya tada wannan abin da har za a ce za a fara kwatanta shi da irin kishin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi kan sahabbansa. Babu haɗi, kallawa hasha, ba zai taɓa yiwa ba, babu haɗi kwata-kwata, babu wannan alaƙar. Mutum ne wadda kwata-kwata baya ƙaunar musulunci, baya ƙaunar musulmai. Saboda a bara lokacin da aka yi kisan wani daga cikin manyan sarakunan su, daga cikin sarakunan su ya tada yamutsi akan cewa ya abin nan Fulani da suke makiyaya a wannan yankin na Osun dole su tattare su bar wannan yankin gaba ɗaya saboda ana da tunanin cewa su suka kashe wannan mutumin nasu. To mutumin da idan har rikici ya taso ko aka samu matsala na rigima yake ƙoƙarin ɗaukan doka a hannu, ya za a fara haɗa shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka abin da muke kira zuwa ga 'yan uwa musulmai shine wannan wani ƙalubale ne da mu musulmai Allah maɗaukin sarki ya turo mana da shi, muka ji muka gani a duk gidajen Sahara Reporters, ga wanda suke bin su a YouTube da wanda suke bin su a Facebook, Sun ga abin da shi wannan fasikin wannan gidan jarida ta rubuta. Ba damar bane mu ji wa ya rubuta wannan abin, inda dai gidan jarida ta rawaito maganar. Mu abin da muka sani shine gidan ita wannan jarida ta rawaito wannan magana, kuma ita muke zargi da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna kira ga dukkan yan uwa musulmai mu yi taron dangi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa idan kun ga mummunan aiki, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, dukkan wanda ya ga wani abu mummuna abin ki, to ya canza shi da hannunsa. Wannan aiki na shugabanni, na jagororin al'umma, su yi abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura musu na ganin sun canza wannan barna ko sun kawar da wannan barna da nauyin mulki da ƙarfin mulki da Allah maɗaukin sarki ya ba su. Manzo Allah ya ce fa lam yastati fa bilisanihi, idan mutum bayi da mulki a hannunsa amma malami ne ko yana da daman faɗa a ji a ƙasa ko a cikin al'umma ko a cikin mutane, to manzo Allah ya ce ya canza wannan barnar da ta afko ko wannan barnar da ta faru, manzo Allah ya ce da bakinsa. Da haka duk wanda ya san idan ya faɗa za a ji, idan ya faɗa za a saurare shi. Muna kira ga dukkan musulmai, ƙananan mu da manyan mu, kowa ya buɗe baki ya faɗi abin da gwamnati za ta ji, ya buɗe baki ya faɗi a irin abin da an san idan wadda suke da ruwa a tsaki kan wannan gidan jarida za su ji, su ɗauki mataki akan shi karan kansa gidan jaridan, su ɗauki mataki akan ɓatanci da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi an karantar da shi, an masa tarbiyyan zaman lafiya. Ba a yadda musulmi ɗauki doka a hannunsa ba ko kuma yi wani abin da zai tada hankali, wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Amma da hakan yadda kowa yake da ‘yancin faɗa a ji, yana da ‘yancin faɗin maganar da ke bakinsa. Da haka muna kira ga dukkan wanda yake da daman da zai faɗa a ji, musulmai su isar da wannan kukan namu zuwa ga su wa'annan azzaluman, wa'annan fasikan da suke guda da su wannan gidan jaridan, domin a ɗauki mataki a kansa. Da haka dukkan yan da suke bin shafukan sada zumunta na Facebook, akwai hanyoyi da za mu iya bi. Wajibi ne ga dukkan wani musulmi da sai yana da like, yana da alaka ko yana samun sako daga Sahara Reporters, kada ya ce yana jin labarai ne a wajen su, ai ba su taɓa yi ba sai yanzu. Ba mutum bayi da uzurin da zai ga Allah gobe kiyama in dai so ɗaya sun taɓa suka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to bai halatta ba. Babu ƙofar da musulmi zai ci gaba da mu'amala da su daidai yake da ka yarda da abin da suke yi, ko kuma kana jiran su sake yin wani abin ma ka sake ji ko ka sake gani. Da haka babu wannan ƙofar kwata-kwata, musulmi ya haƙura. Gidajen jaridu ga su nan da yawa wadda ba su shiga hurumin addini, ba sa taɓa mutuncin mutane, ballantana a tsallake aje kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna ga 'yan uwa, duk wanda yake bin su a Facebook ya shiga kan inda a sunan page ɗin nasu ya ga wata Sahara Reporters, ya je gefen hannunsa na dama zai ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. Da haka ya je clicking a wajen, zai samu find support or report page a ƙasa. Da haka ya je nan ma ya sake taɓawa ya clicking, zai ga an fitan masa da wani rubutu, a ciki akwai hate speech. Da haka nan ma ya sake clicking, za su tambaye shi a hate speech ɗin me kake nema, what kind of hate speech kake so ka yi reporting ma Facebook, sai ka faɗi, sai ka danna religion affiliation. Idan ka danna za ka ga sun kawo maka submit. Da haka za ka yi submitting. Idan yan uwa muka taru mu a matsayin mu na musulmai muka tada irin wannan yaƙi da ya kamata mu yi a Facebook, muka tada bayanai, muka dinga reporting masu mutanen Facebook cewa ga irin cin mutunci da aka samu gidan wannan jarida suna wa musulmai wadda ake bin su a Facebook, wannan zai iya sa su Facebook su ga asarar da za su yi, su ɗauki mataki akan wannan gidan jaridan. Kuma sannan rashin bibiyar da musulmai za su musu zai iya durƙusar da gidan jaridan karan kansa. Wannan gidan jarida ba yanzu ya fara barna musulunci ba. Duk lokacin da zai zama wani abu ya shafi musulmai, zaka samu wannan gidan jarida sai ya kawo yadda zai samu damar da zai soki musulunci ciki. Idan ba manta ba, a May 11, 2020 sun yi kawo report na cewa Sheikh Abdullahi Bala Lau ya rasu, kuma har ma Najeriya ta ki ɗaukan an ki ɗaukan guide an ki ɗaukan mata Najeriya ta ki ɗaukan mataki akan COVID-19 guidelines da gwamnati ta gindaya na babu spacing, babu kaza, da kuma ƙarya ne. Dama da yake abu ne ya shafi musulunci, ya shafi musulmi, kuma Ahlus sunna nan ma suka samu damar da za su ga za su ciwa musulunci mutunci. Sannan babu wani aiki da suke ƙoƙarin illa su ga za su dinga tada yamutsi a cikin al'umma. Su suna da wani ka'ida na mutum yana da dama na ya isar da kowane saƙo da yake so. Akwai free flow of information. Free flow of information shine kana da dama kowane saƙo ma ka sakar da shi a shi Facebook ɗin ko ka sakar da shi a duk inda kake bin su. Wannan kuma ba ƙaramin barna zai tada a cikin musulmai ko kuma cikin al'umma ko cikin zamantakewar mutane ba. Sannan babu wani waje da za a dinga ciwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutunci kuma mutane su yi tsammanin Allah maɗaukin sarki zai bar su zauna lafiya. A ƙasar nan iya abin da yake damu ma ya ishe mu.
Musibu kala kala kala, bala'ai kala kala, jarraboyi kala kala Ubangiji ke mana. Wannan duka Allah ya jarrabe mu ne saboda laifukan da hannayenmu suka aikata. Duk abin da ya same mu, Allah ya gaya mana hannunmu ne ya jawo mana. A hakan ma Ubangiji na afuwa ga laifuffukan mu masu yawa wadda baya kama mu da laifinsa. To wannan duk wani laifi da Adam zai yi, wannan laifin na cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da shi wannan laifin. Zagin manzala yana gaba da zina, yana gaba da luwaɗi, yana gaba da caca, yana gaba da shan giya, yana gaba da dukkan wani laifi da mutum yake ganin yayi. Akan wannan ma idan Ubangiji na kama bayi da laifi, to ya kake gani a ce mutane suna kallo ana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ci masa mutunci, manzo sallallahu alaihi wasallam? Wanda shi wancan dan tamoran ya taɓa ta da rigima ma akan, sun taɓa yin rigima tsakanin kabilunsu guda biyu akan ƙasa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya karantar da mu shine ba ma gona ba, ba ma fili ba, ba ma kango ba, ba ma kai ƙasa ko da man fetur take ɗauke da shi, manzo Allah ya karantar da mu da bai halatta wani zalunci wani akai ba. Irin wannan mutumin da yake faɗa akan fili ko akan ƙasa, za a kwatanta shi da wanda yake ƙoƙarin ba da kariya ma dukiyoyin mutane sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna kira ga 'yan uwa, shi kanshi Sowore, wanda shine ɗan Najeriya da yake yana cikin publishers na ita wannan gidan jarida, yayi bayanai akan abubuwan da suka cimma da irin mutane da suke bin su a kafafen sada zumunci. Misali, kamar ya ba da bayanin cewa a Twitter kaɗai suna da followers kusan 3,600,000, wanda a cikin followers da suke da shi a Twitter na mutum 3,600,000, ina da yaƙinin cewa zaka samu kaso mafiya yawa ko kuma kaso mai tsoka a cikin wannan tafiya zaka samu akwai musulmai a ciki. Da haka ya kamata musulmai su yi unfollowing ɗinsu a Twitter. Ba ka da uzuri gaban Allah, ba mu da magana da za mu gaya Allah, ba mu da wani dama a gaban Allah da za mu je gaban Allah a ce kana following wannan fasikin, wannan tsinanniyan gidan jaridan, a ce kana following ɗinsa wai da sunan kana so ka ji wani bayani. Babu wani bayanin da zaka ji, gwanda ka kurmance kunnuwanka su kurmance, ya zama da ka ji an ci an faɗi wani abin da zai ci wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutunci. Sannan a Facebook kaɗai sun ce suna da sama da mutum miliyan 3 da suke bin su a page ɗinsu. Sannan hakan nan a Instagram ma suna da kusan mutum miliyan 1 da wani abu da suke bin su. Ƴan uwa musulmai, duk wanda ya san yana bin wannan gidan jarida, tsinannen gidan jarida a wayannan kafafai da muka ambata, wallahi tallahi wajibi ne on following ɗinsu. Sannan kuma wajibi ne mu duƙufa ƙa'im da na'im wajen kai kukanmu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da kuma kai kukanmu zuwa ga duk wanda Allah ya ba su daman su share mana hawaye, su ɗauki mataki akan waɗanda suke yaɗa wannan barna cikin al'umma, domin su dakatar da su, su ja musu kunne. Hukuma ko muna roƙon hukuma dan Allah dan Annabi, kamar yadda musulmi ba a yadda ya ɗauki doka a hannunsa ba, ba a yadda ya yi rigima ba, ba a yadda ya ɗaga murya ba, ba a yadda ya tada yamutsi ba, ba a yadda ya koda wani abin da zai kawo rashin zaman lafiya ba. Mu masu biyayya ne, masu tarbiyya. Muna buƙatan duk wanda ya zama yana da dama da zai iya faɗa a ji wannan gidan jarida, gwamnati ta hukunta ta, ta mata abin da ya dace daidai da abin da ta yi akan musulmai. Muna kai kanmu zuwa ga musulmai dan Allah a kai wannan kukan zuwa ga inda za a ji domin a share musulmai hawayensu. Na daga cikin ƙa'idojinsu wannan gidan jarida shine challenging ɗin gwamnati da kuma bibiyan manyan mutane da 'yan kasuwa da attajirai da manyan-manyan ma'aikatan gwamnati wajen a ina 'ya'yan suke karatu, a dinga bankaɗo asiran mutane, wadda wannan ma ba tsari na musulunci ba. Abinda musulunci kullum ya faɗa shi, idan kaga mutum ya yi laifi, musulunci mutum yake yaɗa asirin mutum, wani abu da yake ɓoye tsakanin shi shi da Allahnsa ba. Idan mutum ya yi mai kyau, shi da Allahnsa, idan ya yi mara kyau ma shi da Allahnsa, daga cikin ƙa'idojinsu. Sannan shi wannan mutumin Sowore da ake gani, wadda shine publisher na ita wannan gidan jarida, yana daga cikin wadda a yanzu haka ma suke tada yamutsi a wannan ƙasa, da yana cikin 'yan afinafe ne wadda suke ƙoƙarin ba wannan Nnamdi Kanu kariya. To shi wannan mutumin da ake ganin sa dan tada tsaune tsaye, dan tada rigima, dama me zai gina na alkhairi, me zai gina na abin da zai kawo ƙasa ci gaba ko zai kawo ƙasa zaman lafiya? Sun yi wannan abin ne saboda musulmai su tada rigima, shikenan kuma a ce dama musulmai su ma 'yan tada zaune tsaye ne, ko musulmai su tada rigima, su tada yamutsi, ake ganin musulmai da laifi. Don haka muna kira ga dukkan wanda ya san dan Allah zai iya faɗa wa gwamnati ta ji, da Allah muna roƙon ƴan uwan musulmai su isar da saƙon nan, gwamnati ta ɗauki mataki ta dakatar da cin mutunci da ake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙon duka ƴan uwan musulmai a cikin sallolinmu mu dinga addu'a ma ita wannan gidan jarida da take online newspaper ce, Allah sarki ya tarwatsa ta, Allah ya lalata ta, Allah ya ɓata aniyarta, Allah maɗaukin sarki ya maida musu kaidinsu, Allah maɗaukin sarki ya lalata aniyoyinsu, Ubangiji Allah ya tarwatsa duk abin da suka saka a gaba, duk wanda suke ba su gudunmawa Allah maɗaukin sarki ya maida musu makircin su kansu. Allah maɗaukin sarki ya mana maganin su, babu wanda ya fi ƙarfin Allah, babu wanda kuma Ya babu abin da ya fi ƙarfin Allah a ce Allah ya gagare shi, ba zai iya, babu shi wannan abin. Da haka mun kai kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah, muna roƙonka, wannan gidan jarida kaga yadda ta ciwa annabin mutunci. Abin da za mu iya mu a matsayin mu na almajirai mun faɗa na saƙo, ƴan uwanmu su yi abin da ya dace. Da haka muna roƙonka Allah ka sa duk wanda ya ji wannan saƙo ya ɗauki matakin durƙusar da wannan gidan jarida. Ba ɗaukan doka a hannu ne zai durƙusar da ita ba, wannan ba daidai ba ne, ba karantarwar musulunci ba ne. Amma unfollowing ɗinta da kuma duk wani abu da aka san yana zama mata hanyar samu a jikinmu, mu da muke amfani da kafofin watsa labarai, kamata yayi mu dakatar da shi, wanda zai zama sanadiyar durƙushewarta. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya durƙusar da ita, Allah ya nuna mata ƙarfin mulkinsa, Allah musu ƙarfin musulunci, Allah ya nuna musu addinin musu shine addinin gaskiya. Allah maɗaukin sarki kuma ya maida musu makircin su kansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.